Ina ma a ce, sometimes ina cewa ina ma a ce akwai hanya da mutum zai yi magana da
wanda ya rasu.
Ya rasu. Uf, da na ba babana labarai da yawa. Things he has missed.
A lot. A aljanna.
Yi kuɗi.
Ba aljanna za ki ba shi insha Allah. Za ki ji Allah ya ji kan kin da kin gano future ki. Kin san kin san wani lokacin ina zama in yi wannan.
Like, tun da na gano su a
Ina je family house ɗinmu, na ga inda na yi growing up. Na je Lagos, na ga inda na yi primary school. Sai na ga sanda nake wannan age ɗin, in aka ce mun zan je wannan garin, baran taɓa yadda.
Za ka zama.
A ce akwai wani wanda ya je ya gano can ya ce mun a can za ka gina kaza, za ka samu kaza, kai mota kaza, ka ce kai yanzu ban ma biyo layin ba. Kin sa akwai wani irin arziki da layi kake bi daga familin ku, za a ce wane yayi kaza. So mu daga root ɗinmu familin zaki ga kai ka biyo wannan, a ce a shekara kaza, nan da 20 years, sai wahala.
Anya.
So amma dai Allah ne ya mana, ya yi mana ni'imomi da yawa, sai dai mu gode mishi. So gaban magana aure fa, kake mana irin ta Sadau.
Me?
Kawai sai dai mu ji kin yi.
Wallahi ya fiye mata. Ba ga lafiya lau ba.
Allah.
Kuma ka san shi kada yanzu in ce ai lokaci ne, saboda ka san kaman ba mu yarda da cewa lokaci ba ne ba, musamman in ba a kanka yake ba. But aure, haihuwa, mutuwa duk lokaci ne.